Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Na karanta a cikin Twitter wani malami ya fito daga Sokoto yana ce zai yi takarar shugaba, wato na gwamna na Sokoto a zaɓe mai zuwa. To alhamdulillahi, an ce babban malami ne na tafsiri. To gaskiya tafsiri ba shine zai kai mu cin nasara da zama lafiya ba. Abinda zai kai mu ci gaba da zama lafiya shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan tafsiri shine Ƙur'ani, to ba shakka mun karanta cewa abinda Ƙur'ani ya gaza kuma zai gaza, to ba mai yin shi sai mutum. Shin ya cancanta ya zama gwamna akan abin da ake kira malamai su fito ko bai cancanta ba? Yan uwana musulmi, mu ke kashe kawunanmu, mu ke ja duk wata fitina da wahala mu musulmai, ba ruwan Allah, ba ruwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin idan ka ce wai kai kana takama da tafsiri, menene tafsiri Ƙur'ani yake gwada maka? Abin da kake takama da shi amma kuma yana kuma zagin ka, yana Allah wadda da kai, me kenan za ka takama da shi? Duk wanda ke karanta Alƙur'ani bai yi aiki da ke abin da ke cikin Ƙur'ani ba, ina makomashi? Tashin kiyama, wuta. To ‘yan uwana musulmi, abinda shi tauhidi ke gwada mana, darasi na Makka, menene babban darasi na Makka? Da Allah ku gaya mana abin nan, ku tambayi malaman naku, ku je ku tambaye su, zan gaya muku ni abinda babban darasi na Makka shine a wurina. Wallahi ba wanda ya isa ya hana Allah ya zama shugabanku, ba wanda ya isa. Kusan dalili, kusan tarihin Abraha, mutumin Abisiniya, wanda ya taho ya ce zai je ya rushe ɗakin Ka'aba, me Allah ya mashi? Me Allah ya mashi? Allah ya yadda shi idan da an rushe ɗakin Ka'aba, ina kenan haɗin kan musulmai? To ƙarya ake a ce muku Amerika ta hana ko wani mutum, wallahi ƙarya ake. Ku mu musulmai mu ne muke hana kanmu, mu ne muke cutar kanmu, mu ne muke rushe kanmu. Me Abdulmutallab ya ce mashi? Ya ce ka bani nawa, ka bani shanuna, ka bani raƙumana, ba ruwana da Makka, akwai mai ita, ya je ya kare kanshi. To wannan shi ne nake so ne ku fahimta. Kada a zo a ƙara sa mana wahala kuma baya. Ku talakawa ku saurara ku ji, malaman ku jahilai ne, san addinin musulunci ba. Kuma kanku jahilai ne, amma ku muke so ku fahimci addinin musulunci. Su suna da girman kai, sai su ce ba wanda isa ya gaya musu. To wallahi zan taimake ku, kuma na san Sakkwatawa sun san ni. Lokacin da na fito ina neman shugabancin ƙasa, wallahi na samu waya da yawa daga cikin talakawanku, mutanen Sokoto da mutanen Zamfara. Kullum kuna cewa kuna man waya, ina na har yanzu da rai. To wallahi malamanku jahilai ne. Menene alama jahilci? Ba su san yadda ake sallah ba. Zan tsaya a nan, ina zan ci gaba. Assalamu alaikum.